Na san za ku yi mamakin hoton da kuka ga na kafe, kuma dole kun san hoton, shi yasa ma kuka shiga domin ku ga me yake faruwa. A lallai wannan jarumar wato Sadiya Gyale yau da kuka ga na kafe, yau zan yi magana ne a karan kanta. A irin abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta, ya gana ya kamata na zo na kawo muku wannan labari don ku sani, don na san ku kanku kun jima ba ku ji ɗuriyar wato tsohuwar wato jarumar fina-finan Hausa ba, wato Sadiya Gyale. A aure nagari yana ɗaya daga cikin manyan ni'imomi da Allah ya yi wa bawa. Idan mace ce ko namiji ya samu abokin rayuwa nagari, hakan kan iya kawo kwanciyar hankali, farin ciki da kuma natsuwa a zuciya. Sau da yawa lallai wannan kwanciyar hankalin yana bayyana wa har a jikin mutum. Kamar yadda kuke gani, wannan ba AI ba ne, wannan real hoton wato Sadiya Gyale ne. Wato na farko a inda take cikin fina-finan Hausa, sannan kuma na biyun bayan ta fice ta daina fitowa a fina-finan Hausa, ta daina fim ɗin Hausa, ta je ta kama aure gadan-gadan ta yi shi kuma tana zaune a ɗakin mijinta. Wannan shine wannan hoton da kuke gani. So na san dole za ku yi tambaya, shin anya, shin me yake faruwa? Ba wani abu ne yake faruwa ba, natsuwa ce. Wannan natsuwa da Sadiya Haruna ta samu shine wannan, saboda mutane da dama sun lura da yadda tsohuwar jarumar fina-finai wato Sadiya Gyale ta samu canji mai kyau bayan rayuwar aurenta, inda ta ƙara ƙiba da kuma walwala. Ko da yake ƙiba na iya kasancewa sakamakon abubuwa da dama, mutane da yawa na danganta irin wannan canji na rayuwa mai cike da farin ciki, kulawa da kuma kwanciyar hankali. To kamar yadda kuke gani dai, Sadiya Haruna bayan ficewarta ta je ta yi aure, wanda ta samu kwanciyar hankali ne da jin daɗi da kuma kulawar miji da kuma kulawar iyali. To wannan shine result ɗin da ta samu. Wanda yawancin jaruman haka za ku gani ba haka ba ne za su samu. Kuma yawanci dama ana ta faɗa ai jaruman Hausa in sun yi aure kaza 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 kaza. To kun ga wannan shine daidai. Mutum ya samu canji bayan ya yi aure kuma ya zauna a cikin gidan mijinsa. Kun ga Sadiya Gyale tana ɗaya daga cikin jarumar da ta tasa aya kuma ake ganin irin abubuwan da ta yi wanda ya zama izina ga kuma 'yan baya. Kun ga kafin ta yi aure tana cikin fim ɗin, bayan kuma ta yi aure ba a taɓa zata Sadiya Gyale za ta zama haka ba, saboda siranta da kuma ramar da take da ita a lokacin da tana Kannywood. To shi yasa aka ce muku gidan aure shine final bus stop ɗin, musamman ma a ce 'ya mace, gidan aure shine final bus stop. Amma da yawa mata suna ƙalubalantar haka, wasu waɗanda suka yi zurfi a ilimi da dai sauransu suna ɗan ƙalubalantar haka. Amma kowa ya san ita gaskiya guda ɗaya ce, in ta zo kawai a fito a faɗe ta shine daidai, ba wai a tsaya ana ta nuƙu-nuƙu ba. Yasa Hausawa suka ce kyan mace ɗakin mijinta, duk abin da za ta zama in dai babu namiji a kusa da ita, abin nan abin banza ne. Za ka ga ƙyale-ƙyale ne, za ka ga kumfar omo ce ko kuma kumfar Lux, wanda za ka ga kawai fu an jima kaɗan kuma ka ga ta faɗo. A to amma a yanayin Sadiya Gyale kai ka san abin Akwai natsuwa a cikinsa, saboda da in dai ka san Sadiya Gyale, to kai kanka ka san cewa ramar ma ta yi mata over, inda ake ta cece-kuce a social media. To shi Allah ba yadda baya yi da bawansa, in dai mutum ya dogara ga Allah kuma ya yi haƙuri, to Allah yakan canza maka siffa, yakan canza maka kama. Ko da an zo ana ta maka dariya akan wannan abin da yi. Saboda fi sabilillahi a baya ba zan manta ba, Sadiya Haruna ana yawan danganta ta da marama, saboda da kamar za ka bushe ta, amma yanzu alhamdulillahi rayuwa ta yi kyau, komai ya yi kyau. Shi sa na ga ya kamata in zo in kawo muku. In dai kuna jin daɗin wannan abu, to ku yi mana like, ku mana share ɗin wannan bidiyon, saboda waɗanda ba su san ni ba ma su sani, saboda muna zuwa da irin waɗannan videos ne domin wayar da kan jama'a, sannan kuma mu zo a tattauna da jama'a irin abubuwan dai da suke kasancewa, saboda nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. A to masha Allah masu kallo, sai kuma nan gaba. Ku ci gaba dai da bibiyon mu, muna kawo muku bidiyoyi ne kala-kala waɗanda suka jiɓanci abubuwan rayuwar mutane da sauran abubuwa dai. Duk muna kawowa saboda mu zo mu ɗan nuna wa jama'a irin abubuwan da suke kasancewa. Bisalam, sai mun haɗu a karo na gaba.